Mu da ruwan sha, ba mu da makaranta. Haka rayuwa ba ta yiwu, babu magana huta ma daman wannan mutum da muka taso a murhu muka santa. Har Allah ya kawo mu wannan mataki na yanzu, mun je mu mun zauna da shugaban ƙaramar hukuma, ciyaman kenan na local government ɗin Kibiya, mun zauna da sakataren ilimi, mun zauna da shugaban polio, domin akan haka polio muka hana.
Babban kirana shine gaskiya gwamnati abin da ya kamata a ce ta yi shine a dinga tunawa da mutanen da suke nesa da cikin birni, waɗanda suke mazauna ƙauye, saboda suna cikin wani yanayi. Tun daga shigowarka wannan gari za ka tabbatar da cewa ana cikin matsala ta yanayin gwamnati.
Da suke bayyana damuwarsu game da rashin samar musu da makarantar boko a ƙauyen na Daka Tsalle da ke ƙaramar hukumar ta Kibiya a jihar Kano, Malam Abdulaziz Alhassan, ɗaya daga cikin iyayen yaran, ya bayyana cewa su ne suke ƙwarya-ƙwaryar haɗa ₦105,000 a duk wata su biya malaman da ke koyar da 'ya'yansu karatu sakamakon gazawar gwamnati.
To mun je mu mun zauna da shugaban ƙaramar hukuma, ciyaman kenan na local government ɗin Kibiya, mun zauna da sakataren ilimi, mun zauna da shugaban polio, domin akan haka polio muka hana. A nan garin Daka Tsalle har yanzu ma ba a yi.
Saboda ba makaranta.
Saboda ba makaranta, saboda mun ce sai an mana. An turo mana, an zo an tabbatar da mana da gaskiya ba mu da ruwan sha, ba mu da makaranta. Haka rayuwa ba ta yiwu, babu magana huta ma daman wannan mutum da muka taso a murhu muka santa. Har Allah ya kawo mu wannan mataki na yanzu, muka yunƙura da kanmu saboda mun ga abin mu ba zai wa an ce bambancin mai ilimi da mara ilimi kamar macece ne da rayayye. Kaga mun taso a matattu, ba mu san komai ba. Ya maga cewa ai ba zai wa mu zuba 'ya'yan mu ido su ma aka taso ba a wannan rayuwa da ake ciki ta yanzu. Kai da kanka ka je ka ga makarantar, ka ganta. Haka muka yunƙuri muka ebo malamai da kuɗin mu muke biyan su albashi. A lokacin government ɗin Kibiya, mazaɓar Fasi, garin Daka Tsalle, da kuɗin mu muke biyan 'ya'yan mu karatu a yanzu. Kai ka ji ka ga ɗalibai dai, idan ka ya gani, mu muke biyan su. Komai da ake bi na ƙa'idoji na ilimi mun bi.
Albashi da dai ba za su iya biya ba.
Albashi ba za su biya, mu muke biya.
A nasa ɓangaren, shugaban gudanarwar wannan makaranta ya bayyana takaicinsa kan yadda gwamnati ke barin yankunan karkara a baya.
Tun daga ganin yanayin hanya da ake ciki, kuma alhamdulillahi mutanen garin nan suna ƙoƙari wajen ko da zaɓe ne ya tashi, suna ƙoƙari wajen fita su je a yi zaɓe da su cikin zaman lafiya. To amma al'amarin da yake kasancewa, sai ka ga an mai da ƙauye koma baya. Wannan shi ya janyo wannan matsaloli, he mutane mazauna ƙauye he suke kasancewa suna jin rashin daɗin al'amarin, sai suke jin kamar za su iya watsar da harkar ma gwamnatin gaba ɗaya.
Ya zuwa lokacin da muke haɗa wannan rahoton, mun tuntuɓi ɗan majalisar da ke wakiltar wannan yanki a majalisar dokoki ta jihar Kano, Honorable Garba Shehu Fammar, ta wayar tarho tare da tura masa saƙon katta kwana domin jin irin matakin da gwamnati ke ɗauka akan halin da mazauna yankin ke ciki. Sai dai bai samu damar ɗaukan wayar ba.